Atiku Abubakar ina jin ko ya haukace, idan kuma bai haukace ba, to sai ya ce a tambayi kwakwalwarsa me ya same shi. Idan kuma lafiyarsa kalau, to ba shi da imani, ko baya ƙaunar arewa, baya ƙaunar 'yan arewa. Dan Allah, dan girman Allah, musulmi nawa aka kashe, ake kashewa, bai kira ai maganin matsalar wannan abu da yake faruwa ba har a yau sai an yi. Yaran mun a Edo ɗin nan an ƙone su, su wa'annan mutanen da yake cewa a sake su, su suka ƙone su, mafarauta sun dawo da azumi aka kashe su. Atiku Abubakar bai nuna baƙin cikinsa ko alhininsa akan wannan ba. Aka zo aka kashe Ahmed Gulak, aka zo aka kashe mace, yarinya mace da aurenta da 'ya'yanta ƙanana, 'yan mata mutsi mutsi. Atiku Abubakar kai bai magana ba. Aka tare 'yan uwanmu sun kai ko su kai shinkafa ko su kai rago ko su kai shanu ko su kai tumatir, a tare su, a yanka su, a ƙone su, a karya dukiyarsu. Atiku Abubakar bai taɓa magana ba sai Nnamdi Kanu shi ne gwaninsa. To 'yan Najeriya, dan Allah, dan girman Allah, ku haɗa Atiku Abubakar, musamman 'yan Najeriya ta Arewa, ku haɗa Atiku Abubakar da Nnamdi Kanu ku yi musu kuɗin goro, ko a lahira Allah ya haɗa su tare. Amma tir Allah wadai da wannan kalamin nasa, ba ma tare da shi, ba za mu zama tare da shi ba, kuma Allah wadai da ra'ayi irin wannan. Ba Atiku Abubakar ba, duk wani ɗan arewa da zai ce a saki Nnamdi Kanu, Allah wadaransa ko shi wane ne. Subhanallahi.
Mu kalli.